Wata ɗabi'a ne da muka lura ‘yan uwa musulmi, musamman matasa da suke shiga kafafen yaɗa labarai a social networks ɗin nan, social media in general, da rubuce-rubuce da suke yi, da maganganu da mutum ya ta magana baya lura baya tunani, ya zo ya wayi gari yana yi wa wasu aiki bai sani ba. Hadisu sa'a, abinda ake ta yi yanzu a Najeriya gaba ɗaya, ana tattaunawa ne akan cewa shugaban ƙasa ya ɗauki minista ya ba wa Dr. Isa Ali Pantami. Masu yabo suna ta yabo, suna ta faɗin alheri. Mu dai muna cewa alhamdulillah, kuma muna yi wa Allah godiya, kuma muna masa addu'a Allah ya riƙo da hannunsa ya taimake shi. Allah ya sa ya zama dalilin da zai samar da waraka akan matsaloli da cututtukan ƙasar nan masu tarin yawa. Allah kuma ya sa dalilin da zai zama ya samu ɗaukaka ne da zai taimaki al'ummarsa daga nan har gaba. Amma abin baƙin ciki, abin da zai tayar maka da hankali ka shiga damuwa, sai wasu ke amfani da wannan damar suna faɗin maganganu na sharri da ɓatanci da ƙage, ba don komai ba saboda an ba wa malamin addini minista. Wani ma ya zo ya ce shugaban ƙasan bai san abin da yake ba, ba yi da hankali, ba yi da kaza, irin waɗannan maganganu na rashin kirki. Laifin wannan malami ne mai wa'azi, yana jan aya, yana huɗubar juma'a, yana limanci, yana karatu, kuma duk kujerar da aka bashi ta mulki da ta gabata bai hana shi ya je ya ci gaba da karatunsa da darasi irin wannan wanda muke yanzu ba. Sallar juma'a sa da komai. Ba abin da za mu ce masa wallahi sai dai mu yi masa addu'a Allah ya daɗa ƙarfafansa. In wani ne ya daina zuwa masallacin kenan, in wani ne ya daina zuwa darasi, ba zai zo ya zauna da talakawa ɗaliban ilimi ba. Ba mu ce baya laifi, ba mu ce baya kuskure ba. Daman Najeriya idan ka hawo mukami abin da ake nema laifinka ba alherinka ba. Suna yi wa arna aiki, suna yi wa kafirai aiki, suna yi wa 'yan shi'a aiki. Wasu kuma sun fake da sunan siyasa sai suka manta ci gaban da musulunci ya samu a gwamnatin a yanzu. Dan mu masu addini mu ci gaba ne a wajenmu. Kar ku manta sau nawa muke wa'azi akan ana raba mukamai ba a samu. Sau nawa muke wa'azi akan muna lissafa adadin kafirai da ake sawa a mukamai, adadin kaza da ake sa a mukamai. Yanzu an ɗauki musulmi, musulmin ma ba ordinary musulmi ba, wani malami mai da'awa, kuma ya cancanta, in bokon ne yayi bokon, yayi bokon har na cin kata ma gaba ɗaya. Ba wai ordinary mutum ba ne ba. Amma me yasa mai ilimin addini za a ce yayi boko? Me yasa za a ce ya kware akan kaza? Sai gashi da ya zo yana bayanin CV ɗinsa, ya fi da yawa daga cikin waɗanda sun shekaru ma suna ministancin, ya fi su da yawa. Ashe wata baiwa ce ta Allah, Allah ibun ne ba a sani ba sai yanzu Allah ya bayyana. Da ya zo yana bayani yadda ka san wahayi ake masa, kuma ba ƙarya ba. Ba wanda ya ƙaryata abin da ya faɗa. Wasu abubuwan wallahi duk ba mu sani ba sai da ya zo yana bayani, bawan Allah. Yanzu musulmin Najeriya bai kamata ku zuba ruwa a ƙasa ku yi murna Allah ya taimake ku wani jagora cikin masu addini ya samu wannan matsayi ba, kuma a yi mai addu'a Allah ya karfafe shi ba. Sai dai mu bi da zagi, mu bi da ɓatanci, mu bi da suka. Yanzu Osinbajo babban fasto ne fa, coci ta fi 150 a ƙarƙashinsa. Fasto ne mai wa'azi a cocin, coci ta fi 150 a ƙarƙashinsa. Amma shi wannan ya halatta. A cikin sanatocin nan fastoci nawa ne? Cikin 'yan majalisun nan a jihohi a kudu fastoci nawa? Malaman coci-coci nawa ake tura su su fito su yi zaɓen su ci? Suna kare interest ɗin addinin, shi yasa ba sa tabuwa a ƙasar. Amma mu yaushe za mu yi magana sai lokacin da ɗan uwanmu ya samu dama, mai kuma mu cicciɓa shi mu nemo irinsa wanda aka binne su ma su taho mu taimake su, sai dai mu ta faɗin maganganu marasa kyau. So ni ina gaya mana cewa wallahi wannan alama ce ta taɓewa fa. Wallahi ba ƙaramar hasara ba ce ba. In dai kullum baƙin cikinmu ya ƙare akan ba ma san namu ya ci gaba. Kuma yanzu abin da ake sai a tabi, ana ta bibiyan wa'azuzzukansa, sai ana ɗaukowa inda ya zafi. Wai da yana kuka yanzu ya daina yin kuka.
To ai yanayi ne, ko ba haka ba ne? Wancan yanayin ya sa yayi, yanzu kuma yanayin bai sa yayi ba. Sai me? Ai ba wani abu ba ne ba. Sai a je a nemo wata magana a haɗa can da can, inda ya ce kaza ya ce kaza, sai a ɗauko shi sai a jona. Wai dai a ga wallansa. Kullum burin mu mu dai mu wulakantar da ƴan uwanmu. Me kuma mu masa addu'a Allah ya ciyar da shi gaba. So muna jan hankalin samari, kar ku waye gari kuna yi wa wasu aiki ba. Allah kuwa idan wannan yayi abu mai kyau aka ci nasara, yanzu babu wani haufi. Kowanne muna da 'yan boko a cikin waɗanda suka san gwamnatin, suka san me da sauransu, amma binne su aka yi. Laifin su kullum suna karkata da addini, irinsa irinsa miliyoyi suna nan a Najeriya. To wannan dama ce da mu ma za mu shiga a dama da mu. Amma mu zauna kullum ana danne mu, sai dai a ɗebi a sharare a cikin mu asa, a ɗebi a sharare a cikin mu asa, a ɗebi a sharare a cikin mu asa, kuma mu zo muna ta ihu a masallaci, muna ta kabbara, muna ba mu yadda ba, ba mu yadda ba. Haba da Allah, haba da Allah, don Allah mu faɗi alheri. So muna gaya wa musulmi duka na ƙasar nan gaba ɗaya, a faɗi alheri, a yau wannan bawan Allah addu'a, Allah ya taimake shi. Allah Ubangiji ya riko da hannunsa. Ya Ubangiji, duk wani abu na tozarta ko na kunyata, Allah kaka jefa shi a ciki. Ya Ubangiji, ka sa dalilin ci gaban musulunci ne a ƙasar nan gaba ɗaya. Ya Ubangiji, ka yi riko da hannunsa ka agaza masa. Ya Allah, kar ka bar shi da dabararsa, kada ka bar shi da wayansa, kada ka bar shi da hikimarsa. Ya Allah, kada ka ɗora masa abin da kake ɗora wa wasu masu mulki na rashin fahimta. Ubangiji Allah, ka riƙe masa matsayinsa na addini da malintansa da da'awarsa. Ubangiji Allah, ka sa yayi abin da zai buga misali a ƙasar nan. Allah, ka sa dalili ne na buɗe ƙofa ga wasu irinsa waɗanda suke binne a fito da su. Kuma shugaban ƙasa muna masa godiya wallahi ta musamman da ya rufe ido ya ɗauki malamin addini ya bashi minista. Wallahi wannan ni na ji daɗinsa matuƙa wallahi. Kuma duk fassarar da mutum zai je fassara, ya je fassara ta. Ci gaba ne wallahi. In wani matsoraci ne wallahi bai zai iya ba. A yanzu wannan ayyo malami ne, za a ce mun yi bambancin addini, mun yi kaza, mun yi kaza. Amma gashi ya bayyana. Bawan Allah nan yayi turanci na kata'i. Yayi bayani. Malam wani fa idan ya zo fa cikin ministocin fa malam minti 13, minti 15 nan da nan yayi ya gama ya tafi. Shi ko da ya zo ya tsaya yayi ta zuba bayani, yayi ta zuba bayani kawai. Wallahi yanda ka san Qur'ani ake karantawa, kowa yayi shiru, ko hayaniya ba ya wurin. Awa guda ba ƙarya ba, ya gama kuma ya daga ya tafiyarsa. Har ana ta nuna a ai malami ne ya shigo, zai zo ya gaida sandar majalisa. Sharri fa tun kafin ya zo ba wanda aka ɗauki hotonsa irin shi. Zai zo ya kaza, zai zo ya kaza, wai dai nema ake a samu abin da dai za a soka. To sai ya je ya gaida sandar majalisar. Misali, sai me? Saboda diga ne kai, kaca ne kai, baka ma san ne mai ci gaba ba. Allah ya taimaki bawan Allah da yayi abin da ya kuma ya zo ya tsaya ɗin. Kam! Wani kwan ya zo sai ya kusan yin sujada. Ya fice ya tafi. Shikenan. Mai fatan alheri. Mu gode wa Allah. Musulunci ya nuna mana in alheri ya samu ɗan uwanka musulmi ka ji kamar kai ne. Wallahi. Bi hadal qadri kifaya. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.